أمن خاف حرمي فشا مد سالما مع الكسر حق عبده اجمع شمردلا. وقل كاشفات ممسكات منونا ورحماته مع ضره النصب حملا. وضم ما قضى واكسر وحرك وبعد رفع شاف مفازات اجمع شاع صندلا. وزد تأمرون النون كهفا وعم خفه فتحت خفف وفي النبأ العلا. لكوف وخذ يا تأمروني أرادني وإني معا مع يا عبادي فحصلا.
سورة الزمر. بسم الله الرحمن الرحيم.
أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Talata, Ta farko a watan Jumadal Akhira ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama shekara 1445. A karatu daga nan Mu'assasatu Abi Abdullah rahimahullah, muna nan cikin Suratul Zumar, karatun sati-sati. Za mu tashi kan aya ta 27. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah mai girma ɗaukaka ce walaƙad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah ce walaƙad, idan kad ta zo tana nuna abin da zai biyo bayan tafili ne ke. Wannan kuma yana nan da yawa a Ƙur'ani, imma ya zama qad ko kuma laqad. Irin wannan kaga laqad khalaqnal insana fi kabad, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad sai ce sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Don ya zo qad a cire lamun, ce qad aflaha almu'minun. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Sai ce wa qad khaba. Duka abin da yake zuwa bayan qad shine fi'ili ke. Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wa laqad, Allah ce tabbas, qad litahqiq kenan, darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Tabbas tabbas Allah ya sanya, darabna huna bi ma'ana ja'alna, linnasi ga mutane Allah ya sanya me? Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani, ce a wannan qur'ani, wannan littafi da Allah ya saukar da shi, min kulli mathalin, yani min kulli mathalin yahtaju ilayhi an-nazir, dukkan wanda yake buƙatan ya lura fi amri dinihi, a cikin al'amarin addini, to Allah ya buga mana misalai da yawa. Fi hadha alqur'ani min kulli masal, saboda me hikiman buga mana misalai? La'allahum yatadhakkarun, dan mu wa'azantu. Yatadhakkarun yani yatta'izun, dan mu wa'azantu. To so da dama Allah mai girma ɗaukaka ya buga mana misalai da yawa. To kaga zaka ɗauki wannan ayan, bayanin ayan, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Al-amthalu fil qur'an, misalai a cikin Qur'ani suna da yawa. Maybe wannan za mu bar shi karatun sati na gaba kenan insha Allah. Tunda daga nan aka fara buga mana misali, daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka. Dangane da al-amsalu fil Qur'an, za mu iya samun wannan littafin wai duka yana magana akan me? Yana magana akan amsalul Qur'an, misalai kawai na Qur'ani, tafsirun wa bayan. Zai ɗauko maka misali na farko, misali na biyu, misali na uku, misali na 30. Ya yi dirasa ne wanda ba zan iya ba, ba za ka iya. Ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfinka wallahi. Amsalul Qur'an gaba ɗaya tattaro mana shi. Ya ce almathalul awwal, athani, al-ishirun, al-thalathun. Ya kawo mana misalai guda 46 ne, kuma kowanne da baje kolin meye misalin da yake ciki, menene fa'idodin da suke ciki. To sannan akwai wani takaitacce na Kishki Abdulhamid, ya ce al'amsalu alin nabi sallallahu alaihi sallama al-mukhtar min al-kitabi was sunna. Shi ma ya capturing wayansu misalai daga Ƙur'ani Da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji wannan ayan kenan ta capturing duka wani misalai da yake Qur'ani kenan. Domin ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Mana duka wani misali da yake Qur'ani ya shiga cikin wannan aya. Saboda me? La'allahum yatadhakkarun. Da wannan kafin wanda ya littafin, wanda wannan littafin shine Jam'u wa Tartib Abdul Muhsin. A wannan da ake ce mai Abdul Muhsin shi ya tattara wannan al'amsal ɗin. To amma kafin shi akwai Abul Hasan Ali ibn Habib Al-Mawardi, suka ce shi ya yi littafi musamman akan amsalul Qur'an. Sannan kana so za ka yi samun shi a gurin Imamu Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, ya sa babi musamman na amsalul Qur'an. Kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya bi nan misalan gaba ɗaya, ya kawo misali misali 40 da ɗori. To su din ne wannan da in ka samu gurin Ibn al-Qayyim khalas an gama. Ya tattaro maka duka amsalul Qur'an a nan Ilamul Muwaqqi'in. To da wannan misalai Allah yana kawo mana su ne dan mu azantu. Shine yake cewa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana suratul Hashri, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi, a can kuma sai ce la'allahum yatafakkarun, dan mutane su yi tunani. Kuma Allah ya ce a suratul Ankabut, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi amma wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Babu masu hankalta sai wanda suke masana. Kaga la'allahum yatafakkarun, ana ya ce la'allahum yatadhakkarun. A can suratul Ankabut wa ma ya'qiluha illa al-alimun. To so da yawa za mu ji Allah yana cika ayoyi da irin wannan, imma la'allahum yatadhakkarun, ko kuma ya ce la'allakum tadhakkarun, ko la'allakum tattaqun. Mu duba aya ta biyu, sai Allah ce qur'anan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙur'anan arabiyyan, wannan ƙur'ani ne wanda aka saukar da shi da yaren Larabci. Ai laqad bayyana lin-nasi al-matluba fihi bi darbi al-amthali min kulli mathalin yahtajuna ilayhi fi amri dinihim wa min amthali al-qurun al-khaliya. Allah ya buga mana misalan da suka gabata, al'ummomin da suka gabata, takhwifan lahum wa tahdhira, dan ya kasance ya tsoratar. To sai Allah ce qur'anan, sai Allah ya siffata wannan Qur'ani. Yanzu an tambaye ka da siffofi nawa kenan Allah ya siffata Qur'ani? Qur'anan ɗaya ke abin karantawa ne, arabiyyan, arabiyyan, kuma Allah ya saukar da shi da Larabci ba da Turanci ba. Amma ka ga yanzu fafutukanmu mafi yawanci wai kowa iya me? Turanci. To kuma in ka iya Turancin sai me? Sai me? Ga Larabci baka iya ba amma ka iya Turanci sai me? Wani ma saboda bugagge ne Faransanci yake so ya iya. To ka iya Faransanci sai me? Qur'anan arabiyyan, Allah ce ghaira dhi iwajin, kuma Qur'ani ba karkatacce ba ne, ghaira dhi iwajin. Sai Allah yake cewa la'allahum yattaqun. Allah ce dan mu kiyaye dokokin shi. Okay. Anan ma da a cikin wannan littafi at-tafsirul munir fi shari'ati, fi al-aqidati wash-shari'ati wal manhaji. Yanzu suratu Zumar ta faɗo a mujalladi na 12 ne. To akwai karatu ke. Mujalladi na 10, wannan shine volume goma sha nawa?
12. Kaga wani karatun da muke a Najeriya kamar zuku ne, kawai mu je mu karanta mu je. Amma da aka duba abin da suke karanto mana a nan, kai, kamar tafsirin namu ba zai yi tsawo tsawo ba ke. To anan mala yake ce mana Allah ya siffata mana Qur'ani bi sifatin thalath. Na ɗaya, hiya kaunuhu qur'anan. Ma ma'ana qur'anan? Allah mai girma da kuka ya gaya mana ma'anan Qur'ani: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Qur'anahu yani qira'atuhu, yani kaunuhu matluwan, shi Qur'ani abin karantawa ne ila qiyamis sa'a. Da wannan Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Abu na biyu, Allah ya siffata Qur'ani kaunuhu arabiyyan, yani bilisanin arabiyyin mubin. Mana dukkan mai fasaha ba zai iya kawo yadda Allah ya kawo Qur'ani. Da wannan Allah ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sai siffa ta uku, kaunuhu ghairi dhi iwaj. Mana Qur'ani babu karkata, Qur'ani babu tufka da warwara ke. Da wannan Allah ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kaji a wannan ayan kenan Allah ya siffata mana Qur'ani da abubuwa nawa? Uku. Qur'anan, mana yanzu siffa ce ta shi abin karantawa ne. Na biyu, arabiyyan, an saukar da shi da Larabci. Ghaira dhi iwajin, sannan babu tufka da warwara. To sai Allah ce la'allahum yattaqun. Mu duba anan, menene hikima a gabatar da a aya ta farko la'allahum yatadhakkarun, a aya ta biyu kuma la'allahum yattaqun? To menene hikima a gabatar da la'allahum yatadhakkarun akan la'allahum yattaqun? Kaga in ba ka duba irin wannan ba, zai maka wahala ka gane wani abu a gurin. Hankalinka ma ba zai iya kaiwa gurin ba. Amma kai tunani, okay, la'allahum yatadhakkarun, la'allahum yattaqun. Sai ka karanta, ka karanta, to yake ce okay, me yasa aka gabatar da la'allahum yatadhakkarun, sai a ce la'allahum yattaqun? Mala ce li anna tadhakkura, domin tunatarwa, don ku tunatu, muqaddamun alal ittiqa. Domin shi ana gabatar da shi akan kiyayewa. Sai an tunatar da kai abu, yau sai ka zo kai me? Ka kiyaye dokoki. Li'annahu idza ta'adha bihi, domin ka wa'azantu da Qur'ani, wa fahima ma'anahu, ka fahimci ma'anan Qur'ani, to hasala al-ittiqa wal ihtiraz. To a lokacin ne zaka kiyaye. To amma ba gaya maka ba, za ka yi ka kiyaye? Okay, hikimar wannan, muka duba Suratul An'am a cikin dokoki guda nawa? 10. Kama daga aya ta 151, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, ɗaya kenan, wa bil walidayni ihsana, biyu, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. To anan da Allah ya kawo dokoki biyar, sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum, sai mu duba sosai anan, zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Anan sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. To sai zo command na shida, bakwai, takwas, tara. Sai Allah yake cewa wala taqtulu an-nafsa allati harrama, okay, wala taqrabu malal yatimi, wannan na shida kenan, illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda. Sai ce wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Sai na tara, wa bi ahdillahi awfu.
Yace zalikum wasaqum bihi, a nan sai ya ce la'allakum tadhakkarun. Muna ji tadhakkaruna ya fara zuwa ke. To sai ya cika na goman, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. To sai mu duba me hikimar la'allakum ta'qilun a farko, sai na biyu la'allakum tadhakkarun, sai na uku la'allakum tattaqun. Mu duba, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Domin a ayan farko 151 an gaya mana usulul muharramat, jigajigan abin da Allah ya haramta. To kaga hankali shi yake jagora ka nisanci me abin da Allah ya haramta maka. To wannan sai munasaba a Allah ya cika shi da mai la'allakum ta'qilun. Kaga shirka jigo ne, Allah ya haramta shi. Sai ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu, mana kada a saba musu ke. Wannan babban al'amari ne. Kada ku dinga kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Kada ku dinga kusantan fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Sannan kuma har yanzu wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Jigajigan zunubai Allah ya kaddamar. To kuma hankali shi yake jagorantar kada ka yi shirka, ka dinga kyautata ma iyayenka. Fa nasaba zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. To sai zo umarni na shida, ya ce wala taqrabu malal yatimi. Wannan su Larabawa sun san abu ne mai kyau. Eh, abu ne mai kyau. Wala taqrabu malal yatimi, kusantar dukiyar maraya, a daina cin dukiyar maraya. Su ma sun san ɗabi'a ce mai kyau. Illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist. Sun san cika ma'auni abu ne mai kyau. Sai da ce to mutum kawai dai ba zai yi ba, amma ya san abu ne mai kyau. Kaga wa idza qultum fa'dilu abu ne mai kyau, wa bi ahdillahi awfu abu ne mai kyau. To sai Allah ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Sun san abu ne mai kyau, ana tunatar da su. To sai na ƙarshen, wa anna hadha sirati mustaqiman. Kaga ittiba'u siratil mustaqim, shi akwai awamir, akwai nawahi, akwai umarni, akwai abin hani. To dole sai munasaban wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili, ce dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Qur'ani yana buƙatan ka bi dokoki, duk abin da Allah ya ce yi ka yi, abin da Allah ya ce bari bari. To don kaga wannan ayoyin guda biyu, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana ayan farko la'allakum ko la'allahum yatadhakkarun, sai kuma aya ta biyu la'allahum yattaqun. To mu bi wannan ayoyin guda biyu, la'allahum yatadhakkarun da kuma la'allahum yattaqun. Zaka ji ayoyi da yawa Allah yana cika su da irin wannan, ko kuma la'allahum yatafakkarun, la'allahum yarshudun. To ga wasu misalai kaɗan dangane da wa'annan ayoyi. Mun fara dai da wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi, sai ce la'allahum yatafakkarun. Mana Allah yana buƙatar mu kasance masu tunani, mu kasance masu tadabburi. Wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah yana so mu dinga wa'azantuwa. To amma girman kai irin namu zai hana mu wa'azantuwa. Sai ka ji mutum ka ce mai Allah ya ce, ce okay, sauke min izu 80 ma. Izu 80 zai ce, sai kaga yana kada kai, yana kada kafafuwa. Kaga irin wannan aikin, fala haula wala quwwata illa billah. A farkon suratul Nur, Allah bai girma da kuka ce suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, sai ce me? La'allakum tadhakkarun, la'allakum tadhakkarun. Da ita ya fara.
La'allakum tadhakkarun. Suratun anzalnaha, sura ce da Allah ya saukar da ita, wa faradnaha, ya fallanta dokoki a ciki, wa anzalna fiha ayatin bayyinat, kuma Allah ya saukar da ayoyi bayyanannu, saboda me? La'allakum tadhakkarun, dan kuwa azantu. Okay. Mu duba wata aya cikin Suratul Nahli, wanda wasu limamai da yawa ranar Juma'a suna karanta ta ƙarshen khutba. Inna Allaha ya'muru bil adli. Amma shin sunnar Manzon Allah ne karanta wannan aya? Haka manzon Allah ya zo cike khutban shi yake inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan? Laysa min as-sunnah, ba sunna ba ne wannan. Akwai abubuwa da yawa da ake yi amma laysa min as-sunnah. To, wallahu al-musta'an. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sai ce me? Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana mana wa'azi ne dan mu wa'azantu. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Kaga ma'anan wa'azi shine mu faɗaku, a tunatar da mu, okay, kuma in tuna ɗin in bi hanya daidai. Wani misali na daban, wannan zai zama kamar misali na shida kenan ko zuwa na bakwai. To, misali na farko da na ɗauko a nan, wa tilkal amsalu ɗaya kenan, sai wa tilkal amsalu har yanzu. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun, biyu. Wannan da ta kawo mana a maganganun wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun, uku. Sai wala taqrabu malal yatimi da ƴan uwanta guda uku kenan. Amma na tsakiyar shine wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda, ila qaulillahi ta'ala wa bi ahdillahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Sai aya ta biyar, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Yau aya ta shida, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani zuwa ƙarshe, ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aya ta bakwai, mu duba Suratu Yunus, aya ta 8, Suratu Sajda. Oke, wajen daidaituwan Allah saman al'arshi. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'budu. Dhalikumullahu rabbukum fa'budu. Ce afala tadhakkarun? Ba za ku wa'azantu ba? Wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai cikin kwanaki shida, sannan ya daidaita saman al'arshi, shine mai jujjuya al'amara. Kuma babu wanda ya isa ya ceto sai dai in Allah ya mai izini. To Allah ce dhalikumullahu rabbukum fa'budu afala tadhakkarun. Kenan Allah yana so mu wa'azantu ke. Aya ta 8 a Suratu Sajada, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Me yasa ba za ku wa'azantu ba? Afala tatadhakkarun. Aya ta 9, ga wata aya cikin Suratu Hud. Allah ce mathalul fariqaini. Al-fariqaini a nan ɓangaren kafirai da ɓangaren mu'minai. So sai Allah ya buga mana misalan guda biyu. Kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'i. Okay, a nan mathalul fariqaini, kafirai misalansu kal a'ma wal asammi, kamar makaho ne da kuma wanda baya magana, baya ji. Al asam wanda baya ji ke. To sai Allah ce wal basiri was sami. Wannan shine misalin wa kenan? Mumini. Shi kuma yana gani yana ji. Sai Allah ce wayannan hal yastawiyani masala? Za su yi daidai wajen misali?
Wannan makaho ne, wannan yana gani, ba sa taɓa daidai. To Allah ya ce afala tadhakkaru? Ha, ashe bara ku azantu ba? Misali na 10, misali na 10, Allah ya ce wajen.